Yadda aka yi na sami HIV. Wato bayan na zo na gaya ma anti na, mun yi koke-koken mu mun gaji. Dare na zo na kwanta ina ta fata da ma a ce mafarki nake, wannan abun kai ya kasance gaskiya. Da ƙyar na yi bacci, haka na tashi. Wannan takardar tana ƙarƙashin filo na, na sake buɗe ita. Na duba na ga tabbas lallai ina da HIV. Ya ce to me abin yi? Na ɗauki waya na kira wannan nake tunani, wanda nake zargin cewa ba inda zan yi, wanda nake da ma tabbacin cewa ba yanda za a yi in samu HIV in ba ta wurin shi ba. Na kira shi, ina kiran shi kiran waya sau ɗaya ya ɗauki waya na. "Fatima, ya kike? Ke ce kika kira ni?" Na ce mashi eh. Da jin murya na ya ce mini lafiya kuwa? Na ce mashi daga asibiti nake. Na je an mini gwajin jini kuma an ce ina da HIV. Sai ce to da suka ce kina da HIV, suka ce a ina kika samu? Na ce ni ba su ce min ga inda na samu ba. Kawai ni na san inda na samu. Ban ya ce to ban gane ina kika samu ba, ina kika samu? Na ce ba inda na samu. A wurinka na samu. Ya ce a'a. Ni ba a wurin kika samu HIV ba. Saboda kafin wannan kiran naki ba ni bai sati ɗaya ba. Na je asibiti, na yi gwaji, kuma ni lafiya ta ƙalau, ban ɗauke da wani cutar HIV. Ce mishi gaskiya ni ban yarda ba, saboda ni gaskiya ba yadda za a yi in samu HIV. Ba wata hanya da zan yi in samu HIV in ba daga wurin ka ba. Ya ce Allah bare shi bai san zance ba. Muka dai ta gaddama muka ta back and forth inda shi ce wallahi shi bai san zance ba gaskiya. Shi ba aure na ba auren shi na sami HIV ba. Ce okay, to shi kenan, na kashe waya na. Na zauna. Na yi kukan duniya, na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka. Na zo na gaya ma anti na, na ce mata ga yadda muka yi da shi. Ta ce to ita yanzu bata ma san mafita ba, bata ma san abin da za ta yi ba, bata ma san abin da za a yi ba. Amma in yi haƙuri in yi shiru, kada in gaya ma kowa, wannan abin ba abun a gaya wa mutane ne ko a ce za a ɗauki wani mataki ko wani abu ba. Haka nan na je na tashi na je na samu wata sista na, ‘yar uwata kuma ƙawata, babban aminiyata. A lokacin ni ban ma san ta samu aiki da ma'aikatar da ake ba da maganin HIV ba, tana aiki da ALT clinic a lokacin tana aiki a wurin, ban ma sani ba. Na zo na same ta ina kuka na gaya mata. Ta ce a'a, abin da ke faruwa ke. Na ce mata eh. Ta zauna ta bani shawara kamar uwa. Kasancewa ita tana da ilimi game da HIV. Ta bani shawara, ta bani shawara. Ta zauna muka yi kuka, ta bani shawara kamar uwa, ‘yar uwa, aminiya. Ta ɗauke ni ta ce mini in bari gobe da safe in zo mu je asibiti. Safe ko na zo muka je asibiti da ita. Ina zuwa asibiti ta haɗa da likitoci waɗanda ya kamata a ce su ƙara bani shawarwari waɗanda suna gaba da ita. Aka bani shawarwari sosai, aka ɗora ni akan magani. Aka gaya mini cewa zan iya rayuwata cikin aminci ba tare da wani damuwa ba. In dai ina shan magani na, in fara shan magani na kuma in yi haƙuri. Rayuwana ba wai ya zo ƙarshe ba ne. Aka bani tabbacin duk abin da nake tunanin cewa rayuwana ya zo ƙarshe, zan lalace, zan da cikin wulaƙanci, duk ba haka nan ba ne. Aka kuma tabbatar min da haka ɗin. Kuma na yarda da haka ɗin. Yanzu na anshi magani na, na ci gaba da shan magani na kawai na fita harkan duk wani abu. Sai dai duk wani damuwa game da HIV gaskiya ya zo ya yi sauƙi a tattare da ni, sai dai damuwa ɗaya. Mutumin da ya sami da HIV ya yi denying, ya ce shi ba shi ya saka min ba. Ina da wannan baƙin ciki, ina da wannan baƙin a cikin zuciyata. Wanda kullum in suna sai na ji baƙin ciki, domin kuma ba wani abin da zai yi, na rasa abin da zan yi. Saboda abu ne wanda dole ne abin da za a ɓoye ne, abu ne wanda ana tafiya ɓoye da shi, ba a ma son kowa ya ji. Kamar yadda al'ummar mu suke kun sani. Kina ji kina gani za a yi raping ɗin yarinyar ki, amma gudun kunya a ce an yi raping ɗin yarinyar ki, ba za ki je ki kai ƙara wa police ba ko kuma ki je ki kai ƙara saboda kawai kan magana ta fita. Wai ai ɓarnar suna ne a ce an yi ma ƴarki rape, an yi raping ɗin ƴarki saboda irin ta girma.
Wurin aure za ka ma rasa mai auren ka, kamar shi ma haka ɗin ne. So na ci gaba da rayuwa na, ci gaba da sana'o'i na, rayuwa na komai na tafiya, amma dai ina da wannan baƙin cikin a cikin zuciya na don na tuna shi yana min ciwo. Ta wata rana sai wannan mutumin ya sake kira na. Shi kuɗin ɗin nan da wanda ya tuna ya ce shi fa shi suka mai HIV. Muka fara magana. Kiran mai kai mu, wai shi ya kira ni ne kawai ya yi tunani cewa yana so na, kuma duk halin da nake ciki, ko da ni mahaukaciya ce ina tsintar, ban taɓa mantawa, ko da ni mahaukaciya ce ina tsintan tsince tsince a bola, shi yana so na, zai aure ni, zai rufa min asiri, zai taimake ni. Na ce me? Ba zai rufa min asiri zai taimake ni? Na ce mishi a'a. Maganar taimakon wani rufin asiri ka taimake ni ba ta taso ba. Kai baka da HIV, ni ina da HIV, ya za a yi mai aure? Da za a yi ka ce kana so na kuma bancin farko ka ce kai lafiyan ka ƙalau baka da HIV. Ya ce sai dai in kana da HIV ne. Na ce a'a, shi bai da HIV, kawai dai so yake taimake ni. Na ce mishi ni bana buƙatar taimakon ka. Ka je ka kai taimakon ka wani wuri. Na kashe wayana na yi blocking ɗin shi saboda duk duniya ina jin baƙin ciki. Maganan da ya gaya min, wai zan taimake ki, in rufa miki asiri, in aure ki. Kwana biyu kuma bayan haka ya sake insisting da Allah yana son ya gani. Friend ita sister ta ce mini in bari mu haɗu in gan shi in ji me zai ce mu. Wannan haɗuwa kawai sai ya fara zance. Yana hawaye ya duba yana bani haƙuri. Da Allah in yi haƙuri, shi yana da wannan HIV. Amma gaskiya lokacin da na gaya mishi shi bai san yana da shi ba. Sai bayan wannan wayan da muka yi shi ne je awo ya tabbatar da ina da HIV. In ce to amma da na kira ka ce min kai ai bai fi sati ɗaya ba ka je ka yi gwaji ba ka yi lafiyan ka kallabe ci kawai shi ya ruɗe ne a wannan lokacin shi ya sa ya biya min haka. Amma gaskiya yanzu ya yi gwajin jini ya tabbatar da yana da ciwon HIV, in haƙuri da Allah in yafe mishi. Ya ce to abin da nake so in sani, tun farko da ma ka san kana da shi ka ɓoye min ko kuma ya ne? Ya ce shi gaskiya farko bai san yana da shi ba, lokacin da na gaya mishi ne ina da shi ne. Shi ne daga baya shi ma ya je gwaji kuma ya tabbatar da yana da shi, kuma ya tabbatar cewa gaskiya ba yadda za a yi in sami HIV kuma ba shi ne ya saka min. Ya ce to na ji ba komai. Na yafe maka tun da ka ci kai ma baka sani ba. Allah ya sauwaka, amma ni ba zan aure ka ba. Saboda ka mun ƙarya, ka gaya mun cewa ka mun ƙarya wai kana son ka aure ni, kana son ka taimake ni, kana son ka taimaka ma rayuwa na. Ya ce wato kenan idan na yarda na aure ka a haka za a tafi mu zauna a matsayin cewa ni nake da HIV, kai baka da HIV, kana ganin kamar za ka taimaka mini. Ki dai ba haƙuri, sister na ma ta bani haƙuri akan cewa kawai in yi haƙuri tun dai ga yadda abun yake, shi ma yana da HIV, ni ma ina da HIV, kawai in yi haƙuri mu wannan mai aure. Na ce to shi kenan, bari in bar shi mafi lokaci in gani. Na yi accepting ɗin shi. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Halin da yake yi da wanda ya samu karbu da shi bai daina shi ba. Kuma sai ke ganin ma kamar ai taimaka min ma kuma still yake yi. Wannan maganar da ya taimaka min, zai taimaka min, zai rufa min asiri, zai taimake ni, sai yake tabbatar min da eh haka ɗin ne, taimaka min yake sun yi ya rufa min asiri, kamar ai shi namiji ne, duk abin da yake yin shi ado ne, kamar kwalliya ne, kamar ni nake da abin kunya. Ni ce idan na zauna da HIV ba wanda zai aure ni, bla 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 bla. Shi kai gaskiya ba zan yi ba, kawai ka kama gabanka. Ba za mu ci gaba da wannan tafiyar ba. Aka yi aka yi ni ba zan yi ba wallahi. Ina da sauran rayuwa a gaba har yanzu. Kuma zan iya rayuwa na, kuma zan iya auren mai HIV kuma mara HIV, so da haka ba zan iya zama ba farin ciki ba. Na riga na ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora min, na yafe mishi, kowa ya kama gaban shi, Allah ya ba mu alheri, Allah ya haɗa kowa da gaban shi. Yadda muka yi kenan, kowa kama gaban shi. Na zo na yi blocking ɗin shi wanda bai ba mu magana. Amma yanzu muna gaisawa, muna nan cikin ƙoshin lafiya, lafiyar shi ƙalau. Ya yi aure kuma har ya haihu. Muna nan akai lokaci zuwa lokaci yakan kira ni mu gaisa, amma ba wata alaƙa tsakanina da shi. Na bar ku lafiya.